Tinubu ya ci, ya zo na ɗaya a Najeriya, ya yi na ɗaya. To ɓangaren tsaro kuma ga nan yana ƙara jami'ai, ana ƙara fidda kuɗi, ana ta ƙoƙari. Ya tambaye ni.
Da ruwa da zinare wanne ya fi amfani ga bil'adama?
Ruwa ya fi zinare amfani.
Amma me yasa aka raina ruwa kuma yake yin arha?
A'a, ai wadata ce. Dama an ce abu uku a duniya yana da rangwame. Abu uku a lahira yana da tsada da tsanani ko? Haka aka ce. Aka ce ruwa a duniya yana da rangwame. Sannan da hanya da inuwa. Amma aka ce a ranar lahira kuma sun fi komai wahala su ukun nan. Komai talaucin mutum a duniya zai samu ruwa.
Amma ba ka tsammanin faɗi kake an samu arha ta abinci babu kuɗin saye sai dai ai hamma.
A'a, to ai wannan kuma al'amari ne na Allah. Da wadata da talauci daga Allah ne. Wani raman ko za ka bayar kyauta ai sai ya gana ma zai je ya ɗauka ko? Ai wannan wani abu ne. Eh, ko za ka kwana kana raba wani sai ya ga dama zai zo ya karɓa. Ba ma ya je ya siya ba. Wannan al'amari ne na Allah. Allah ka ƙara mana rangwame a cikin al'umma.
Amma dai an ce ƙaramar ƙaya ke tunatar da kafa girman takalmi.
To wannan dama sun gaure dole ɗaya wa ɗaya faɗa ai ko? Tsakanin ƙaya da kafa, eh, tsakanin ƙaya da kafa ai daman ba shiri ake ba. Allah ka kare shi da takalmi ne a tsakiya ai ko?
A yau ne ake ranar demokuraɗiyya a Najeriya, wanda an yi bita, an sa makata, an karkaɗo kanya da ƙoƙiya, an kawo da ƙaya ta ƙarangiya daga hanya a Najeriya. Lamarin da Garba Kore ya ce da ikon Allah saura ƙiris, komai ya koma fayodas, al'amari ya koma ranɗanɗan.
To Kabiru, ai ba barka da rana zaka ce ba, sai ka ce barka da ranar demokuraɗiyya ko?
Ai ban san ana demokuraɗiyya ba na baba.
A'a, to ai ni na san ana yi. In baka san ana ba, ai ni na san ana yi.
To fa.
Ko? Eh, ai tafiyar mu da ɗayan.
Yadda dai an ce hadarin ya haɗa walƙiya amma bai bada ruwa ba.
To ai wannan na Allah ne. Shi ya diri in ya haɗo in ka ga ya walƙiya an bai ruwa a kusa da kai ba, ai yayi a wani gurin. Ba ka jin iska tana busawa? Ya wato ai ruwa aka yi a wani gurin, kai ma naka zai zo ne. Haka Allah yake ai.
Na baba, na baba, duniya almara. To a wannan ranar demokuraɗiyya shugaban ƙasa ya maganganu.
Haka ne.
Ya ce babu sassauci ga waɗanda aka samu da laifin taimakawa 'yan ta'adda.
Bai kamata a sassauta musu ba. Ai sun fi kowa laifi wannan. Eh, su ake kira informer ko?
Na'am.
Da kuma masu kai musu kayan masu, ai waɗannan sun fi kowa laifi. Bai kamata a sassauta musu ba. Eh, ai shi daman ai sayan kayan satar yaro ne, Kabiru.
Ya ne siyan kayan sata yaro na baba?
Mai sayan ne barawo, shi yaron bai san sata ba yi. Ka gane?
Amma ya je ɗauko?
Idan aka yi bai san girman laifin ba, kamata a yi a hukunta mai saye fiye da mai ɗauka. Haka ya kamata.
Yaron sai a haɗa mai da ya alewa a ce kai ƙara kenan.
Eh, a ga ba shi a'a, a ɗan zazzabge shi dai a ce in ka kuma ka ci kaza ka banka ga abin da aka yi mana.
To fa.
Eh, an ka ɗau bibibin yaro ka kai shi kurkuku ƙara lalacewa zai yi, Kabiru. Makaranta za ka tura yi kai mar faɗa. Eh, amma shi ba zai yi ka ɗaure yi kai ma ɗauri ta mau, haka ya kamata.
A cikin kalamar ranar demokuraɗiyya na shugaban ƙasa ya ce za su rage tsadar rayuwa da ake fama.
To ai daman yana yi wannan, ai ƙoƙarinsa ne. Ba ka gani har zuga manoma ake, ya karya su, ya cuce su, ya rage kuɗin abinci, ya rage kuɗin amfani, ko kunya mutane ba sa ji, yan adawa, ba sa jin kunya. Wai Tinubu ya rage kuɗin tsadar abinci. Ba a kallaci yawan talakan Najeriya ba. Yau da tsagwagwa yi zuga kuɗin abinci, abinci ninka ya kuma ninka, sai a ta cewa talaka yana sayan abinci tsada. To wai da aka rasa abin da za a faɗa. A'a, talaka yana sayan abinci da rangwame, to an karya manoma. Sai aka koma wai za a zuga manoma, su za a zuga. Shi talakan ai yana ji.
Alhaji Garban tambaye ka.
Ina jin ka, bai ka biyu.
Ba ka da ko naira, makwacin ka siyo guga ce gashi kuma ya ka haƙa rijiya domin amfanin wannan guga, ya za a yi?
To wannan ai abu ne na taimakon juna. Makoci na ba da yadda zan yi zo guga ya ce gashi, to ai ya san ban isa sayan gugan ba bare haka rijiya ko? Yadda yi mun gugan Allah da zai mun rijiyar in Allah da in dai tausayin yake yi zai ji kaina. To yadda i gugan zai yi rijiyar ko ya gyara rijiyar da ikon Allah.
Amma kai kana ganin tausayi ne a buɗe boda a shigo da abincin da ake nomawa a ƙasa?
To gashi ta zama shaida ma al'umma suna ci suna sha suna godiya suna sayan kaya da sauƙi, gashi ma har ma ana zargin shugaban ƙasa ya karya kayan noma, ya karya arewa, ya jawo arhar abinci. Kai dan adam, dan adam, dan adam mai wuyar gane hali.
Alhaji Garba, wanda ke aron wando ba shi da ikon tsallaka ruwa yanda yake so fa.
To ko ya aro ko ba ya aro ba dai dole zai tsallaka ruwa sai ya jike, ba wata dabara wannan. Ba wani zance. Kuma dai ni in an dai a baya an ce wayyo Allah tsada, yanzu kuma kaji ana wayyo Allah arha abinci ya daina tsada, manoma sun kari. Duk yawan talakan da yake sayan abinci ba a yi masa manna ba a mulkin Tinubu. Wannan zamani Allah ka sauwaƙe.
Alhaji Garba, kar ka manta yanzu ana sayan fetur da tsaki ne a ƙasar fa.
To ai shi fetur shi yake sai da kansa. In mota haya ce kuɗin fetur kuɗin fasinja ko? Wannan ai bata sa mota ta tsaya ba. Duk inda kaga mota a titi yadda take haka take da tun yaushe. Yau ga yanan titi gosulo ya isa. Mota bata tsaya ba. Mu abin da zamu ci Allah ya hore ya jama'a abin su yi. Allah ka hore abin su yi. Wannan kenan. In kuma Allah ya kawo To gashi ma tun da aka fara gwamnatin nan ake rage tsadar abinci.
Kai kana kallon tsadar rayuwar da gaske an shirya mata?
Ko ba a rage ba, kai ma shaida ne.
To amma da Garban tambaye ka.
To bismillah.
Me neman inuwa idan ya dasa kaya me yake nufi?
Ita kaya ba ta inuwa aka gaya maka, Kabiru?
Eh.
Ai kaya ma tana inuwa. Kaya ma tana inuwa. Kuma wannan ba shi ya san manufarsa ba tun da kaga ya dasa kaya? Ai wata garin ina jin hawa ake ana karairaya masa sai ya ce to bari in dasa kaya. Ai za ka ga ko fulani ko ciya yan fulawoyin nan ma na turawa har an samo mai kaya saboda ta'adin yara.
Amma Alhaji Garba, mai tsoron rana zai kwana a daji ayi.
To wannan kadara ba ya ta sa ya kwana ba, Kabiru?
Eh.
Ai shi kwanan daji dalili take, ko dai neman kuɗi ya kai ka, ko neman tsiran rai ya kai ka, ko kuma kaddara ta kai ka.
Har yanzu dai muna cikin jawabin demokuraɗiyya na shugaban ƙasa.
To bismillah.
Ya ce an amince da ɗaukar 'yan sanda 50,000 da sojoji domin ƙara inganta tsaron Najeriya da ake fama.
Ai an daɗe ana ba da shawara a ɗauki ma a ƙara 'yan sanda da sojoji, a ƙara 'yan sanda da sojoji. To kaga 50,000 ko ba kaɗan ba ne, 50,000 ba kaɗan ba ne, za su taimaka. Kuma bayan wannan kaga ai ya ba da dama a ɗauke na jihohi, majalisa ta yansa ne ko? Gashi nan 'yan sandan jihohi, gashi kuma na tarayya za a ɗauki 50,000 da sojoji da 'yan sanda, 50,000.
Amma Alhaji Garba, ga tambaya.
To bismillah.
Wanda baya iya wanke hula ya kamata ya sai sabuwa kuwa?
Eh, ai da sabuwar ce ta fi dacewa da shi tunda shi bai iya wanki ba.
Eh.
In ta tsufa sai ya bayar ya sake saye, ba wadata ba ce, Kabiru?
Na ciki suna kuka ba inganta musu albashi ba, ana ƙara nauyi a sama.
Yanzu baka ji abin da ya ware ba bayan ya ce a ɗauki ma'aikata 50,000 soja da ɗan sanda, baka ji kuɗin da ya ware ba?
An ce an ware naira tiriliyan 5.41 don inganta tsaro a ƙasa.
To wannan da wanne zai ji, da wanne zai ji? Ai sai a taya shi da addu'a, Kabiru, a taya shi da addu'a. Jiya jiyan nan fa muka karanta wani labari da kai. Mutum ɗaya ana zargin sa ya sanadin batan biliyan 200, ai tiriliyan 200 da wani abu. Tiriliyan 200 da wani abu. Ai gwamnati Allah ya saka mata. Mu muna Allah ya saka mana, ita ma tana Allah ya saka mata. Ashe nan ba gaskiya.
To amma Alhaji Garba, kura ta ce ta bar sata, me yasa har yanzu take kallon akuya tana lasan baki?
To ai ta san raushi ce gare ta tunda tana cin banza in ta same ta ko? Tana cin bagas. Akuya yake kiyaye.
Wannan tsaro duk shekara sai an kasafi, amma 'yan ƙasa sun ce har yanzu ba ƙare ba.
To duk wanda ya hana ai shi da Allah. Duk wanda ya hana ya ƙare shi da Allah. Ai Allah ya sace ba za mu daina ba. Ga malamai na ma suna ta kwance Qur'ani suna gefe Qur'ani. Duk mai ruwa da tsakiya wannan masifa ta rashin tsaro. Allah ka nuna mai iyakarsa, mun gode wa malamai.
Alhaji Garba, bishiyar da tewa iska dariya tushen ta bai ga damuna ba ne ba.
To in ma bishiya ta iska dariya ita ce yar iska ko? Yar iska ce. To ai to ba ita ta san wahalar ta ba? Ita take kada ta take juya ta take rawaya ta, amma da tsautsayi ta cire ta ta kwantar da ita. Ba ta da dariyar, ta yi dariyar.
To menene ya burge ka da kalaman shugaban kasa a wannan ranar demokuraɗiyya?
Na farko dai abin da ya fara magana akan cewa rage tsadar farashin kaya za a ƙara ragewa. Yace bayan an rage ba za a ƙara ragewa ko? Sannan da kuma magana da iyakar ɗaukar jami'an tsaro soja da ɗan sanda guda 50,000.
Amma Alhaji Garba, sau nawa za a je neman yarinya za a aure ta a kai kuɗi har ma an zauna za a ɗaura aure a fasa?
Ba mijinta ba ne shi ma ba matarsa bace, wannan Allah ne ya hana. Ai mijinta zai zo, ita ma matarsa za ta zo. Duk wannan matarsa ta zo sai ya ga sanadi.
Idan ba ku rage tsadar baya za mu ɗauki wannan kalma kenan, irin wannan tsarin aure ne?
To abin da aka ce dai a ciyar a shayar a musulunci. To ko duk shugaban da ya zo da saukin abincin Allah da hima zai samu saukin kwanciya a kabari. Ai a masifar gwamnatin Tinubu kawai kashe-kashe. Allah ka yaye mana wannan kashe-kashe. Amma ɓangaren abinci dai ya ci jaraba, anan yayi nasara. Yayi nasara.
To har yanzu muna batun shugaban kasa a nan kuma tallafi ya bayar. Ba jami'ar Bayero da ke Kano da jami'ar Northwest motocin bas domin sauƙaƙa wa ɗalibai zirga-zirga.
Hankalinsa yana kan kowa. Hankalinsa yana kan kowa. Mu dai Kano ai kaga ba abin da za mu ce da Tinubu, in dai ba mu gode masa ba za mu zage shi ba. Allah ya saka masa da alkhairi. Ya ba mu nan zuwai ko? Ya kuma ka mana jami'o'i ga sunan ta hanyar Barau sanata ko? Haka ne ko? Sannan kuma ga wannan abubuwa na tagomashi da yake kai akan ɓangaren ilimi. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amma ka san me talakawan Najeriya ke faɗa muku?
A
Wanda ya sha nonon zaki baya tsoron mage.
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Ba zai ji tsoron mage ba. Amma in gaya ma wani abu, Kabiru.
Ina jin ka na baba.
Shi talaka abu biyu yake buƙata, abinci da tsaro. To ɓangaren abinci dai ai Tinubu ya ci, ya zo na ɗaya a Najeriya, ya yi na ɗaya. To ɓangaren tsaro kuma ga hina yana ƙara jami'ai, ana ƙara fidda kuɗi, ana ta ƙoƙari. Ya tambaye ni.
Da ruwa da zinare wanne ya fi amfani ga bil'adama?
Ruwa ya fi zinare amfani.
Amma me yasa aka raina ruwa kuma yake yin arha?
A'a, ai wadata ce. Dama an ce abu uku a duniya yana da rangwame. Abu uku a lahira yana da tsada da tsanani ko? Haka aka ce. Aka ce ruwa a duniya yana da rangwame. Sannan da hanya da inuwa. Amma aka ce a ranar lahira kuma sun fi komai wahala su ukun nan.
Komai talaucin mutum a duniya zai samu ruwa.
Amma ba ka tsammanin faɗi kake an samu arha ta abinci babu kuɗin saye sai dai ai hamma.
A'a, to ai wannan kuma al'amari ne na Allah. Da wadata da talauci daga Allah ne. Wani raman ko za ka bayar kyauta, ai sai ya ga ma zai je ya ɗauka ko? Ai wannan wani abu ne. Eh, ko za ka kwana kana raba, wani sai ya ga dama zai zo ya karɓa. Ba ma ya je ya siya ba. Wannan al'amari ne na Allah. Allah ka ƙara mana rangwame a cikin al'umma.
Amma dai an ce ƙaramar ƙaya ke tunatar da kafa girman takalmi.
To wannan dama sun gaure dole ɗaya wa ɗaya faɗa ai ko? Tsakanin ƙaya da kafa, eh, tsakanin ƙaya da kafa ai daman ba shiri ake ba. Allah ka kare shi da takalmi ne a tsakiya ai ko?
To mu gangaro jihar Kano na baba.
To bismillah.
Gwamnatin jihar Kano na ƙoƙarin kafa kamfanin jiragen sama mallakin kanta domin bunƙasa tattalin arziki da zirga-zirga.
To wannan ma da aikin Tinubu ne, ya wadata gwamnoni. Gwamnoni sun wadata da duniya, sun wadata da kuɗi. Komai gashi nan bajau, abinda duk gwamna yake so a garin su yi zai yi.
Amma rasa mai za a yi da kuɗi ko na baba?
A'a, ba a rasa mai za a yi ba, ga hanyoyi nan ana ta yi, kuma an ce za a buɗe kamfanin jirgin sama a jihar Kano ƙarƙashin jihar Kano ko don ɗaukar alhazai ma, sai mu ce mun gode Abba Gida Gida ya zo da abin da ba taɓa yi a Kano ba.
Amma hakan na nufin ba ku da wata matsala a Dawakin Kudu kenan?
To me matsala? Matsaloli ya ba za su kare ba. Abba ya zo yi maganin matsalar kowa ne? An gaya maka an ban da Allah ba zai Ai ban da Allah ba mai maganin matsalar duniya.
Kai ka yarda sai jirgin sama ba ya muku maganin matsalar ku ba?
Ban da Allah shi kaɗai zai iya maganin matsalar kowa. Ya matsala ta da matsalar ka Allah ne zai iya warware ta. Kai za ka ɗauka ne ko ni zan ɗauka?
Ministan gidaje da ta injiniya Mutakara Badar ɗan Katsinawa.
Mutumin Katsina, mutumin Katsina.
Ya ce wajibi ne a jinjina shugaban ƙasa Tinubu a bashi goyon baya. Ya ce ko ɗansa ne baya goyon bayan Tinubu sun raba tsari da shi.
In Allah Ya masa duka ma, ya kama shi ya masa duka. Ya kama shi ya masa duka. Eh, in dai ɗanka ya ƙi Tinubu kai masa duka minista, ka zane shi. Mu ba ma son cin amana.
Alhaji Garba, yanzu ƙasar nan haka za a tafi, duk wanda aka ƙara miyar manja kawai duk wanda zai mutu ya mutu.
A'a, ba fa haka bane abin. Ba haka ake nufi ba. Eh, amma dai Ubangiji bai hana godiya ban an wadata ko? Bai hana godiya ba. Tunda ya ce a gode, shi ba abin da ya faɗa mu 'yan siyasa mun fahimce shi, kai ne baka fahimce shi ba za ka yi ma aikin jarida. Ai ba haka bane. Ba kyakkyawan niyyarsa ce ma ta sa ya zama ministan ba? Kan ya zama ministan da yana ina, Kabiru, kai kake bashi yadda zai yi ko Tinubun da yake riƙe yi? Don Allah ku dinga faɗa, ba ruwanka da irin wannan. Shugaba ne ya zo ya ga abin da ya kamata ya gaya a duniya. A fito a zaɓi Tinubu. Ko ɗansa ne ba ya son Tinubu. Eh, ya kama ya ma ya duka, ya ma duka ma in ya ƙi yin Tinubu. Ko waye. Mu ina ruwan mu. Ai kaga mu mun yarda cewa Tinubu ya shekara 8. Shekara 8. In ya gama ya baiwa Arewa.